Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Allahu na yi roƙo duk sanda za ni ɗauko waƙa ka bani iko, yardar ka mun ka nema. Ka taimaki tashar mu da masu tallafin mu a ko'ina aji mu, addini ya ƙara tsayewa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ga malamai ƙwararru, darasin siya kwatsaro, sai ɗalibai su taru, ilimi suke ta nema. Daura ta ilimi ce, cikin kwanaki kaɗan ce, a ba da ilimi wadace, mu ɗauka mu kai ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ina masu san Daura, ku zo gurinmu za ku mora. A tashar mu mun ka ɗora Abu Yasir Institute da Hausa.
Masha Allah. Wato irin waɗannan bayan Allah da Allah ya musu baiwa, ina ganin za su amfani ɗaliban ilimi ta hanyar waƙe mutunul ilm. A samu wasu takaitattun ilimi wanda ba su shige baiti 20, 30, 50, su je su waƙe mana su. Kun san ilimi a cikin baiti za ka iya haddace ilimin da in an warware shi za a iya warware shi a cikin mujalladi 10. To saboda haka akwai fa'ida wajen haddace mutunin ilimi. Allah maɗaukin sarki ya taimaka ya sa albarka. Abu na gaba, duk da lokaci yana karatowa, za mu kira mai ɗan jan hankali da mana nasiha na gaba. Ya zo shi ma za mu ɗan bashi ko da minti 3 ya ɗan ja hankalinmu game da abin da ya shafi al'amari na da'awa, wanda tsohon ɗan gwagwarmayan da'awa ne tun daga irin MSS Brothers. To kusan suna da abubuwan cewa da abubuwan da za su bamu, da za a ce za mu ba su awa guda ma ba zai ishe su ba. Amma insha Allahu ɗan wannan takaitaccen lokacin za mu kira Malam Muhammad Awwal Garba daga Azare ya zo ya ɗan bamu wata fa'ida game da da'awa. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم. Zan yi magana a matsayina na ɗalibi wanda yake na kasance ina tare da malamai tsawon, ina jin zaman da ya kai shekara 30 da wani abu. Muna ganin abubuwan da yake gudana, musamman da'awa a wannan ƙasa tamu Najeriya. To bisa ga wannan ɗan takaitaccen experience da nake da shi, musamman kan abin da ya shafi daura, na jin mun ɗan kasance muna cikin waɗanda suke taimakawa ɗaliban Madina wajen gwagwarmaya akan wannan dauran, na jin wajen shekara 20 da suka wuce. Ina jin bai gaza haka ba. Cikin abubuwan da na ɗan kalla nake so na bamu wayansu shawarwari bisa ga wayansu abubuwan da shekaru suka karantar da mu. Saboda haka Zan yi magana ne a matsayina na ɗalibi, amma ina ga ta iya yiwuwa abin da zan faɗi ya amfani ɗaliban har ma maiwa da malamansu. Da farko, idan muka duba muka ga a cikin rayuwa yadda take tafiya yanzu, tsare-tsare na ci gaba na zamani ya zo mana da waɗansu abubuwa wanda sau da dama sai ka ga kuma a ɓangare na addini musamman an bar mu a baya a cikin irin wayannan abubuwa na zamani. Abin da nake so mu kula shine, ko misali da zan bayar mafi sauƙi shine mu kalli wannan daura ɗin da ake yi. Galibi wani program ne na addini ake yi, amma an ka kula za ka samu wayansu mutane suka initiating na abu. Haka ne? Idan ko wayansu mutane suka initiating, wato sun yi amfani da basirar da suke da shi da hankalin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su da kuma ilimin da ilimi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su wajen asasa wannan abu. Saboda haka hanyar da wannan abun zai wanzu ya kuma ci gaba shine ya kasance ya yi daidai da duk zamanin da ake ciki. Saboda haka cikin shawarwarin da zan bayar shine duk wanda Allah ya sa wato ya zama shine shugaba a irin wannan tafiya ɗin, to ya kasance yana da tunani wajen yanda abin zai ci gaba, wato kawo sauye-sauye. Ilimin ya fi wanda kake tare da su. Saboda ina iya tunawa wayansu shekaru kaman 40 da suka wuce, muna tafiya da wani malami, mun shiga wani jeji ta wajen Nafaɗa. Yana gaya mana, yana cewa a lokacin shine mai gabatar da darasi, limami ne na Juma'a, za mu je karantarwa ne, amma yana gaya mana yake cewa yana kiwon shanu da rediyonsa ya fara fahimtar sunna, har ya tsallake ya bar garinsu ya tafi neman ilimi da rediyo. Kun ga ashe akwai wayanda suke da buƙatuwa da ilimi, musamman yanzu idan muke magana irin su TikTok, wane ne wane da sauransu da ake magana, za ka samu a yanda muke ganin irin wayannan abubuwan ba za ka taɓa iya ture su ba. Saboda me? Saboda zamani ya shigo da su, hanyoyi ne na sadarwa. To ashe ko kana buƙatar ka yi amfani da su wajen inda za ka isar da da'awa. Zai iya kasancewa kana ɗakinka ka isar da mutane miliyoyi wani abu wanda zai amfane su, wanda yake kai ma wani ladan baka san ta yadda zai fito ba. Ina fata muna fahimta. Wani abu na farko kenan cikin abin da na yi niyan faɗi dangane da abin da ya shafi da'awa. Na biyu kuma akan abin da zan yi magana shine abubuwan da suke, wato suka zama mana matsaloli yanzu a ƙasar nan, wanda yake galibi kuma za ka samu malamai masu da'awa suna nuna kamar ba su san da su ba, ko kuma sun yi ko oho da su. To amma wani abu da mutum zai fahimta shine matuƙar kana rayuwa cikin al'umma kuma akwai waɗansu matsaloli, to waɗannan matsalolin kai ma za su iya shafan ka, ko ka so ko kar ka so. Domin yana daga cikin ittifaƙan, yana daga cikin abin da yake karantar da mutum a rayuwa, ba kawai ilimi ba ne ba, amma akwai cuɗanya da mutane, shi ma yana karantar da shi wani abu. Zan ba ku misali taƙaitacce. Cikin shekara ta 2002 mun yi tafiya zuwa Akwa Ibom. To cikin tafiyar da muka yi sai kasance mun ga abin da muka gani shine mace da namiji biyu baya akan mashin. Wannan abin sai yake ba mu mamaki, ya zai yiwu a ce mace da namiji da kuma wani mutum uku akan mashin? Amma yanzu fa, yanzu kun ga ya shigo mana har ko ina ma. Kun ga ashe kenan shi kansa society kuma in ka gani a daɗin mun gani mun yi mamaki, amma yanzu muna mamaki. Ashe kenan abunan tasirantuwarka da al'umma, zamanka cikin al'umma yana iya tasiri cikin rayuwarka. Saboda haka matsalolin da muke da su a rayuwa yana da kyau mu san cewa matsalolinmu ne, kuma dole sai mun tunkari hanyar da za mu magance su. Kamar lokaci ya yi safo, to zan ɗan kawo su da cikin da sauri saboda mu fahimci daga cikin matsalolinmu, wanda yake ina ga ya kamata malamai su yi hatara dangane da irin, musamman cikin kansa da'awa ɗin. Da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kira ake zuwa ga mushrikai, haka ne? To amma galibi yanzu da'awar mu ta koma kawai kira ne zuwa ga, dole cewa na san yankin Bauchi da sauransu da suke da abunan maguzawa suna yi, amma da'awar mu ta koma musamman ne zuwa ga musulmai, wato wajen karantarwa.
Amma yana da kyau mu san cewa muna buƙatar ilimomi wanda yake za mu iya tunkaran wasu matsaloli. Na iya tunawa a nan FMC Azare akwai malamin da ya zauna yana karantarwa, wani ya tambaya yake cewa shi matsalar da yake da shi ma, shi yanzu tunani yake kullum zuciyarsa ce masa take ba Allah, kuma Bahaushe ne musulmi. Malamin ya tashi zai yi surutai, na ce masa wannan yana buƙatar amsa ne ta ilimi, amma ba wai ka ɗauki abin da ya faɗa kan ba kana yana buƙatar amsa ne a wajenka. Ina fata muna fahimta. Ashe kenan muna buƙatar wayansu abubuwa da za su kariya ga al'ummar musulunci, musamman yanzu in ka duba ko kyautar da Saudiya suka bawa Zakir Naik, ai ƙoƙarin sa ne tunkuɗewa musulunci da jawo musulunci kima da kuma ƙoƙarin shigar da nuna matsayin musulunci da jawo al'ummar kafirai zuwa ga addinin musulunci. Ashe za ka iya ka yi karatu na addini, kuma kana buƙatar ka yi karatu wajen comparative religion, ko ba don kuma baka zama addinin musulunci kariya, musamman a irin wannan yanayin da muke ciki. Ka duba ka gani social media yanzu, mutane ba sa kan tauhidi, mutane suna kan shirka, shirka ɓaro-ɓaro ake yin ta. Ku tuna abin da ya faru baya, ina jin Malam Abubakar Musa ya ɗaya nan. Wata rana muna zaune a gida nake ce masa, "Malam," na ce, "baka ga yanda kamar akwai matsaloli yanzu cikin al'umma na yanda mutane bautarsu tana nema ta koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nema ta wuce son da suke wa Allah subhanahu wataala, wanda yake kuma hakan din ba haka bane?" Domin za ka samu cikin social media ɗin ƙungiyar masoya, ƙungiyar wane ne, kullum haka ne, ba a ambaton Allah subhanahu wataala. Amma cikin ikon Allah, Malam Idris, Allah gafarta mishi, da ya kawo wannan abu nan ɗin sai ya fara daidaita mutane su fahimci wato bambancin da yake cikin tsakanin Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wayansu ma suna ɗauka kawai manzon Allah shi ake bautawa. Wallahi jarrabawar ta kai haka. Saboda haka akwai matsaloli kuma na kamar insecurity, zaman lafiya ko rashin zaman lafiya. Duk yayin da irin wannan abubuwan suke faruwa, dole ne mutum shi ma ya yi hattara, ya san cewa wayannan abubuwan matsalarsa ne, ba wai abin da zai ture ba ne ba. Da irin musamman kuma abin da ya shafi matasa na harkan shaye-shaye da ake yi, ana kawo shaye-shaye ana tallata su ga matasa. Matasanmu da yawa suna shaye-shaye. Wannan ya kawo irin matsaloli na sace-sace da sauransu da ake yi. Ku duba ku gani wata fitina, a ce ɗan musulmi ne zai iya fita ya je ya kama windon masallaci ya cire don ya je ya sayar ya samu wani ba. Irin al'umman da muke rayuwa ciki fa kenan yanzu. Saboda haka masu da'awa kar su ɗauka wa'annan abubuwan wato wa'ansu abubuwa ne wanda yake za su iya su kalle su su aje, amma abubuwa ne wanda yake dole ne tunaninmu ya kai ga inda yake za mu iya wato mu canja wa'annan abubuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Akramakallah Alhaji Malam Awal Azare, muna godiya da jawabai. Wato wasu abubuwa ne masu damun mutum a zuciya wanda yake so ya isar da su, wanda akwai buƙatar mu zauna mu saurare su daga yanzu har zuwa isha. To amma babu lokaci. Abun da ciwo, irin al'amarin da ya faɗa na rugujewan tarbiyya da irin al'amarin shaye-shaye da ake yi yanzu, da irin nuna wuce iyaka wajen nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya har ana kai shi matsayin Allah. Kun ga waɗannan abubuwa ne wanda bai dace mutum ya yi shiru a kansu ba. Yake gaya muku a matsayinku na ɗaliban ilimi, jiya nan ake ba da shawara kowa zai yi fatawa ne daidai matakinsa, ko malamin islamiyya ajinsa na 'yan yara sai ya gaya musu abin da ya sani, miji a wurin matarsa sai ya gaya mata me abin da ta sani, haka nan ɗan kasuwa a kasuwarsa sai ya faɗi abin da ya sani. Allah maɗaukacin sarki ya gyara mana al'ummanmu baki ɗaya, ya tsarkake mana ayyukanmu. ‘Yan uwa masu albarka, akwai manya-manyan malamanmu guda biyu da suka samu halartar wannan rufewa ɗin, wanda tun ɗazu mun tsaya muna ta jiran su, kuma sai suka ba mu dama mu fara gabatarwa, shi yasa kuka ga mun fara ba su zo su ba. To amma yanzu tun da sun zo, a ɗayansu zai yi jawabi a yanzu, amma ba ni zan gabatar da shi ba, mahaifinmu ne Alhaji Baba Abubakar zai zo ya gabatar da Dr. Usman Giyaɗe, sai ya zo shi ya faɗi 'yan kalmomi guda biyu zuwa uku. A ƙarshe kuma Malam Shaya shine zai jawabin godiya na rufe wannan daura ɗin insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaskiya ina farin ciki ainun mu ga gagga gagga malamin mu a nan. Sai na kan mamaki ma mu me yake so rai in faɗa rai bayan ga malamai duk sun faɗa. To amma in bari in amfani da shekaru na sai in ɗan abin nan. At-takbir! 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 To, na gode, Allah Ubangiji ya yi albarka. Wato akwai wani abu da nake so in gaya mutane. Akwai iyalina a nan, a Hajiya Jummai. Shekarun mu 41 da ita. Ko yaji bata taɓa yi ba. Ta kuma nuna sha'awa a wannan dauran ainun, da dab, da dab, da dab, da dab har ta zo dai. Ta bani sha'awa ainun, ita bata san ta bani sha'awar ba. Shi yasa da ta gaya min za ta zo sai in sake ta, in ta ce je ki ki abin nan. Kuma To ka gani.
ana ruwan sama ma wani lokaci.
Kuma ta ce min akwai ƙaruwa da yawa. Sai dai sha'awan abin wallahi, kamar ni ma in bi ta in zo. Sai dai abin kuma ya ɗan gagara. To gaskiya saboda sha'awan da ta bani ainun, zan mata kyauta. Kuma ku yi koyi da haka, Malam Mahmudu. In tana da kyauta a nan zan bata 10,000. In bata da kyauta a nan na bata 20,000. Amma za mu gama a gida. Da wannan nake cewa na ina gayyatan Sheikh Giyaɗe ya zo ya mana nasiha a nan. Assalamu alaikum wa rahmat. Mahmud, Allah ya saka maka da alheri. Allah Ubangiji ya ba ubanka lafiya.
To da dai Hajiya tana da kyauta, amma yanzu ba ta da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى بأن جمعنا في هذا المسجد المبارك، مسجد التأصيل العلمي. Ko da Hausa zan yi ne? Na? Da yake gaskiya ban jahaza wani abu da na niyyar faɗa ba, sai kwakwalwar tawa ta kasa cewa ta ina ma zan fara. Na yi tsammanin cewa tun da ina tafiya da malamina yayana, kuma tare muka zo, a Sheikh Sha'ayahu Yushau Abu Zainab, shi zai wakilce mu yayi magana a madadinmu. To amma sai suka kallafa mun, kuma baba ya zo ya mun caji. Baba, da na san da kyautarka ta musamman, ni ma ai da na shiga dauran nan. Kamar yadda na faɗa, gaskiya bani da wani tsararriyar magana da na tsara zan faɗa. Da farko dai ina yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya bani ikon zuwa halartar wannan rufe daura da 'yan uwanmu suka shirya, ɗaliban Jami'ar Musulunci ta Madina da suke karatu, wanda su rabonsu bai kare ba, har yanzu suna cin rabonsu, ba su dawo gida ba. Ai za ka ga ko kalar fentin jikinmu ma daban-daban ne da su ko? Saboda su har yanzu suna cin shinkafa kaza. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi irin wannan juhudi da suka yi da irin wannan ilimi da suka zuba. Mun so a ce lokacin da ake gabatar da daurar mun samu halarta mu gaggaisa da 'yan uwa, to Allah Maɗaukakin Sarki bai yi ba. Da haka duk da cewa an turo mun muzakkirar durus ɗin da aka karanta, amma ikon Allah ko in samu in duba ma ban yi ba, ballantana in san me aka karantar. Amma dai na san duk abin da ya zo daga Madina alheri ne.
Duk abin da zai zo da Madina mun san cewa alkhairi ne, mun san abin da za a karantar dai imani ne da musulunci da aƙida kyakkyawa da kuma ingantaccen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ilmummuka da suke hidima wa musulunci. Ni gaskiya ɗan maganar da zan yi, zan ja hankalin yanzu kan ba zan ce, sai in ce kawai 'ya'yana, dan galibi na ga daurar yawanci 'ya'yanmu ne. To zan ce yawanci 'ya'yana ne waɗanda suka halarci wannan daurar. Jan hankalinsu da zan yi, mazansu da matansu, shine wata kalma da Bahaushe yake cewa lokacin abu a yi shi. Lokacin abu a yi shi. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da girman Allah, ina jan hankalinku. Dan Allah ku yi amfani da ƙuruciyarku ku samu abin da kuka samu na ilimi. Wannan yarintar da kuke da ita yanzu za ta ba ku dama na haddace ilimin da fahimtar ilimin wanda in kuka girma ko kuna so ku yi ba za ku iya yi ba. Yanzu mu da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu lokacin ƙuruciyar ba mu samu masu guiding ɗinmu wanda za su nuna mana ya kamata mu yi karatu ba. Muna takaici. Ni yanzu ina cewa da a ce ana reverse a rayuwa, wallahi da zan yi. Wallahi da a ce ana ba da dama mutum ya reverse. Dan sai ina ganin cewa ya kamata abin da ya kamata in yi gaba ɗaya ban yi ba. Kun ji baba ma ya ce wai ni ko shi. Abubuwan da ya kamata a ce tuntuni na haddace su, wallahi ban yi ba. Kuma yanzu kwakwalwar ba za ta yi haddar ba. Kwanaki ni da wasu 'yan uwana muka fara hadda Shaɗibiya, ina, wallahi sai na ga abin ba zai yiwu ba. Wallahi yaro sai haddace baiti 10, ni ba haddace ɗaya ba. Na ce to kaga lokacin abu, wallahi ku yi amfani da ƙuruciyarku da kuke da itan nan. Ni na tabbatar da cewa a duniya wallahi ba abin da yake darajar ilimi. Babu abin da yake darajar ilimi. Kuma in baka yi shi lokacin da ya kamata ka yi shi ba, wallahi sai dai ka zama mai wa'azi iri na, amma karatu babu. To ina so ne ku ku zama malamai. In an ce malami a musulunci, in muna ɗaukowa irin namazij irin na malamai da aka yi a baya, sai ka iya cewa kamar babu malamai yanzu sun kare ne. Harkar ilimi in ka bincika yanzu sai a ce maka kamar yanzu akwai ilimi, amma wanda ya san ilimi in yana karantawa a cikin butunul kutub, yana karanta rubuce-rubucen malamai da suka yi, shi kullum zai rinka gane cewa ilimi fa tafiya yake yi. Amma wanda bai sani ba shi kuma yana ganin kamar ilimi ake samu. Yanzu ba ilimi ne yake ba, wayewa ake samu, amma ilimi babu shi. Ilimi babu shi. In ka ɗauko malami guda ɗaya a irin malaman baya, guda ɗaya za ka yi ɗaukowa. Ni a gani na akwai malami guda ɗaya a cikin malaman baya da aka yi wannan, in ka ɗauko shi ka sa shi a Najeriya nan, in ka tara malaman Najeriya kaf gaba ɗaya ba su da ilimin su shi kaɗai. Wanda ya san karatu ya san wannan maganar da nake. Yanzu ɗauki al'allama Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, shi kadai a fahimta ta inda za ka kawo shi Najeriya nan, ka tara duk malaman Najeriya dukansu gaba ɗaya fa, da ahlus sunna da ahlul da ahlul da ahlul, duka haɗe su a waje ɗaya, duk gaba ɗaya ina ganin cewa an tattara ilimin su bai kai nasa shi kadai ba. Haka in ka ɗauko irin su al-Imam Nawawi, su waye, su waye, su waye, to sai ka ga cewa a zahiri haka ana ganin cewa kamar ana samun ci gaba ne na ilimi, amma ana samun wayewa ne, amma ilimi kullum baya yake. Za ka fahimci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Muslim, inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, innama yantazi'uhu biqabdi al-ulama. Ana kwashe malamai ne, ilimi yana yin baya. Ana kwashe malamai, ilimi yana yin baya. Da haka ina jan hankalinku ƴan uwana ɗaliban ilimi, dan girman Allah ku yi amfani da ƙuruciyarku, ku dage ku yi wannan ilimi. Abin da aka karantar da ku a cikin wannan daura, ku mai da hankali a kansa, ku iya shi. Zuwa daura, ka sharaka a cikin daura shi kaɗai ba zai isar maka ka samu ilimin da aka yi a cikin daura ba. Dole abin da aka karantar da kai sai ka koma kana muraja'arsa, kana bibiyansa, a duk abin da baka gane ba ka gane, abin da baka haddace ba ka haddace shi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muku albarka, mazanku da matanku. Malaman da suka karantar da ku, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa a cikin mizaninsu na ayyukan lada. Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu akan neman ilimi Ya kashe mu akan neman ilimi, ya ba mu ikon aiki da ɗan ilimin da muka samu. Daga ƙarshe ina ba da uzurin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, Director General na Sunna TV, wanda shine jagoran tafiyar mu a yau. Amma cikin ƙaddarawar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi da ciwon kai, wanda gaskiya muka ga cewa bai kamata mu ɗauko shi mu taho da shi a yanayin da yake ciki ba. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ce, kuma yana muku fatan alkhairi da ku da malamanku da suka karantar da ku. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. ‘Yan uwa, mun ɗan saurari bayanai daga Malam Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, a jan hankali game da abin da ya shafi ilimi da kuma aikin da ke kanmu har yanzu. Lalle lalle malam ya fito mana da wani abun da muke ruɗuwa da shi. Wallahi muna ganin cewa yanzu ilimin ne da mu, amma wayewan ne mun gagara fahimta. Mun gagara fahimta. Kamar yanzu a zamani na ɗalibta, kamar ana so a shafe duniyan ta'alifat. Malami nawa ne zaka ga ya ba da lokaci wajen wallafa littafi? To saboda haka wannan jan hankali da ya mana, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙarfafa mu, mu kyautata niyya, waɗanda suke da lokaci da dama su yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan shawarwari. Allah ya saka da alkhairi. Abu na kusa da ƙarshe, saboda mun ja lokaci, za mu kira ɗalibi wanda yake shine shugaban ɗalibai na daura gaba ɗaya, zai ɗan faɗi kalmomi na godiya a madadin sauran ɗalibai. Daga nan kuma sai abin da ya shafi raba kyautuka, sai kuma Malam Shaya'u zai rufe mana, insha Allahu. Daga cikin ɗaliban, wa shugaban ɗalibai? Idris Mika'il ko? Bismillah, ina yake? Allama ko suke ce masa?
الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا الذي يليق بجلاله وعزته. بداية أقدم شكري عن الحفلة نفسها، وبالثاني أقدم جزيل الشكر لإخواني الأساتذة الذين شاركوا في هذا البرنامج المبارك. وبالتالي أقدم جزيل شكري لملك الذي قام حفلة من أجلي. وأخص بالذكر أيضا أبو إبراهيم الدكتور محمد ثاني إدريس، وأبو عبد المحسن الدكتور أبو بكر حمزة ميسو، وأبو عائشة علي بلا عثمان البوتشوي الدووي المعروف المشهور بالنتففر. جزاكم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. ولا أنسى بالذكر عن فضل العلم، لأن العلم هو العمدة الحياة. ولا شك أن الإنسان إذا أصبح عالما فقد حصل على درجة الدنيا والآخرة. وباختصار أقول قولي هذا وأنا أخوكم إدريس ميكائيل محمد أبو جحيفة المعروف المشهور بالعلامة. جزاكم الله خيرا.
Wannan jawabin godiya daga bakin shugaban ɗalibai na wannan daura. A gurguje, za mu ɗan malamanmu suna kan hanyar tafiya, saboda uzuri da yake gaba, za mu ɗan yanke maganan ba da kyautuka. Malam Shaya'u za mu kira shi ya yi kalmomi saboda yana kan hanya. Sannan mun ji saƙo na malam na Dr. Ibrahim Disina ga halin da yake ciki na rashin lafiya. Sannan kuma galibi waɗannan kyaututtukan da kuke gani kusan kyaututtuka ne wanda suka shafi littattafai masu tsada. Tafsirin da Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo rubuta da Hausa, ya yi sharhi wanda kusan yana daga cikin tafsirin da a yanzu zai taimaki malami da ɗalibin ilimi matuƙa sosai wajen abin da ya shafi fahimtar Alƙur'ani. Malam Ibrahim Disina shi ya aiko ga wannan kyaututtuka ga waɗanda suka yi ƙoƙari Allah ya ba su. Malam Ibrahim Disina kowa ya san shi, muna masa taken cewa shine khadimu tullabil ilmi, wanda duk wani al'amari na ilimi in ya taso, da ƙarfinsa da dukiyansa yakan tsaya ya ga cewa abun nan ya yiwu. Saboda haka muna masa addu'a, Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya yawaita mana irinsu. Malam Shaya'u, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya kama wannan rana a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari na Misau mai albarka, wajen hafal biki na rufe wannan daura da aka yi ta wannan shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda al'adar ɗaliban jami'a ake tsara ta yayin da ake hutu na jami'a. To, abin da aka ce zan yi magana a kai ko kuma godiya ne kawai da irin gudunmawa da ɗalibai da malamai da suka karantar a wannan daura ɗin, da kuma waɗanda suka taimakawa daurar ta zo zuwa yanzu, har kuma ɗalibai kansu da suka ba da lokacinsu wajen halartar wannan daura ɗin. Wanda nake so ɗan tunatar da mu tabar na farko, muna wa Allah godiya gabanin waɗannan mutane da suka tsaya suka yi wannan ayyuka ɗin, da Allah masarki ya tabbatar mana da ci gaba da wannan daura ɗin tun daga lokacin da aka asasa ta har zuwa yau. Wannan daura da muke ganin ta, ta samo asali daga daurar Larabawa da ake zuwa ake yi, wanda tun lokacin da ake a Kano kaɗai har ta faɗaɗa ta je su Maiduguri, su Ilorin, su Sokoto, har ta faɗaɗa ta zo Bauchi, ta Maiduguri ta dawo Bauchi. Bayan ɗan yankewa ta wani lokaci shine ɗalibai suka ɗora. Da can gabanin yankewa ta na daga lokacin da aka samu 11 September shekarar 2001 ba a yi ba, 2002 ba a yi ba, har kusan bata dawo ba sai kusan 2010 ko 11 zuwa 11 shine aka sake dawowa. To, bayan ta yanke, waɗanda suka ci gaba da ɗora ta su ne ɗaliban jami'a. Alhamdulillahi, a wancan lokacin waɗanda suka fara ɗora wannan tubalin yinta shine, alhamdulillahi, mu ne lokacin muna ɗalibai a jami'a. Ina ga 2004 zuwa 5 zuwa 6, a wannan lokacin duk ɗalibai suka ci gaba da yi. Daga nan kuma har lokacin da aka samu ɗan dawowa ta wani lokaci, daga baya kuma ta ɗan yanke, sai kuma ta ɗan ƙara dawowa ɗan wasu lokuta. To, amma dai tun daga wani lokacin ba ta yanke, ɗaliban jami'a ɗin ba su daina ba. To, da haka wannan aikin alkhairi da aka fara tun wancan lokacin, waɗanda lokacin da aka fara ta da yawa wayansu ba a haife su ba, kamar ɗan wancan yaro da nasu ba a haife shi ba, tun da yawa shekara kusan 22 zuwa da ɗaya aka fara. Kaga da yawa waɗansu ko dai an haife suna 'yan yara ƙanana. To, don haka muna godiya wa Allah masarki da ya ƙaddara yin wannan daura ɗin da fara ta da kuma ci gaba da ita. Sannan waɗanda suka jagoranci wannan daura na wannan shekara, musamman a wannan lokaci da abubuwa suka riga suka ta'azzara, lalle ba ƙaramin jajircewa ba ne. An gaya mana, an gayyace mu, an yi kaza, saboda shugulgula da suka riga suka mana yawa, Allah masarki bai kaddara halartar mu ba sai yau. Wanda jiya alƙalin fitu da aka yi har zuwa kusan wayewar gari akan da za mu taho da shi Dr. Giyaɗe, za mu zo mu haɗu da Professor Mansur a nan gurin. To, Allah masarki bai kaddara mun zo ba. To, amma yau ɗin shine muka ce to za a zo yau mu uku, to kuma Allah bai kaddara shi na uku namu zai zo ba. To, da haka muna godiya, Allah saka da alkhairi da waɗannan juhudi da aka riga aka yi, da duk mutumin da ya sama, wato ya taimaka wajen yiwuwar wannan daura ɗin, Allah saka mu da alkhairi. Yan uwanmu ɗalibai da suka ba da gudunmawarsu wajen karantarwa, Tun daga lokacin da aka yi tasjili, na san akwai waɗansu waɗanda a can na ga gansu a nan, wanda kaiwa da kawa suka dinga yi wajen tasjili. Kaga waɗanda ma ayyuka ne don gudanar daura ɗin. To duka wannan nau'i ne na ayyuka. Wancan ya riƙe tasjili, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, har dai zuwa yanzu wannan ya karantar. To Allah saka kowa da alkhairi, Allah ya ba da ladan abin da aka riga aka yi, ya sanya a cikin kyawawan ayyukan dukkan yan uwanmu da suka taimaka. Allah ya taimaka. Da haka muna fata alkhairi, yadda aka fara lafiya har aka zo yanzu ana dab da rufewa, kusan za a je wajen jawa'iz ne. Muna fata alkhairi wa waɗanda suka samu martaba uliya a cikin wannan daura ɗin, da kuma duk wanda ya sharaka. Ko da baka samu komai ba, inda ka sharaka ɗin nan, to insha Allah ka fa'idanta. Ya samu martaba wacce ke ta sama da wanda ya samu shine na ƙarshe, dukansu kowanne kullum bi hasbihi, kowa zai samu irin lada gwargwadon wannan ɗinsa. Allah ya taimake mu. Allah saka alkhairi. Ina ga zan dakata nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.